Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kura da Fatar Akuya. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ture shi tayi da sauri tana dariya ta ce, "Please ka daina, akwai baƙi, gidan nan fa cike yake da mutane." Dariya ya yi tare da haɗe jikinsa da nata, wayo dai za a yi mini tunda baƙin ba sashena za su shigo ba. Haka kawai ni da matata ba zan sake ba. Allah ya sa duniya ne a gidan. Maganar ta maƙale shi ganin ta ƙwace jikinta ta ruga da gudu tana dariya ta kashe masa ido. Ai ni na sallame ka zuwa gurin amarya. Ta fice daga ɗakin. Girgiza kanshi ya yi cike da tsananin ƙaunarta ya koma ya zauna tare da ɗaukar wayarsa. A lokacin da Maryam ta yi sallama ta shiga falon, Janna ce zaune tana kallo amma gabaki ɗaya hankalinta baya kan kallon. Sai tunanin abincin da za a kawo take yi tana haɗiyar miyau. Jin sallamar ta zuba idanu tana son ganin mai shigowa, zumbur ta miƙe tare da tarar Maryam da ke ƙoƙarin sauke kulolin kan dining ɗin. Ba tare da ta jira ta fice ba ta miƙe za ta ƙarasa dining ɗin wanda hakan ya ƙular da Ummu. Ta jawo ta ta zaunar. Kwaɗayayya kawai, ai kya bari ta fita ba sai kin ba da kanki ba. Kika miƙe kamar wata mayya. Ta ce mata cikin haushi, "Okay. Sai na cuci kaina ko? In kin ƙoshi zan haɗa da naki don ba zai ishe ni ba." Ta ba ta amsa daidai lokacin da ta ƙarasa ta ɗibi soyayyiyar agada da ƙwai ta kai bakinta tana lumshe ido. Kai! Anty Nahalin ta iya girki amma Anty Mushrat ƙarshe ce wallahi. Dan in ina cin girkinta kunne na har wani zut-zut yake yi dan daɗi. An dai ji kunya in an san ta. Kina da yabon girkin kishiya bayan ke babu abin da kika iya. To sai aka ce kowace mace sai ta iya girki a duniya? Ai kowa da abin da ya karɓe shi. Na ga ke ɗin ma da kike magana babu abin da kika iya. Na dai fi ki. Ta ba ta amsa tana zama kan dining ɗin. Da yamma Lismom da miji suka zo gidan don yi mata sallama saboda gobe za su tafi. Sauran kayan aka kawo mata bayan sun adana su sannan Mom ta shiga gidan tana dubawa. Dan ya yi mata kyau matuƙa. Zaune da ita suka yi suna mata nasiha wanda babu wanda take saurare, danna wayarta kawai take yi. Yayin da abin da suke cewa ke fita ta nan da can. Mom ta gyara zama ta ce, insha Allahu gobe Hajiya Rabi za ta kawo masu aiki da mai girki sai mai gyaran gida wanda da ƙyar na shawo kansa ya amince. Oh, tunaninsa zan zo na yi masa bauta ne irin matarsa 'yar wahala? Mom ba ta amsa mata ba ta ɗora da cewa na zata Ummu za ta dawo gida ne tunda kowa ya watse. Ta ce mata a tsorace tana kallon ta. A nan ta yi maza ta ije wayar jin me ta ce, babu inda za ta, in kuma kika sa ta tafi ƙafata ƙafarta. Kai ku ji mini ‘ya, tare za ku zo babu ruwanki. Ban gayyace ki ba, ‘yar shishshigi. Ta katse miji kamar yadda ita ma ta katse mata abin da take faɗi. Sai ta juya gurin Mom da ta yi zuru tana kallon ta. Kin san kowane aure akwai aure da saki. In kina son na yi zawarci, a sanya ta ta koma gida. Hakan ba zai faru ba. Zan yi magana da shi sai ta zauna babu komai ai. Better. Ta ce tare da ci gaba da danna wayarta sai kuma ta kalli Mom. In ban da zalunci, in ban da zalunci nufin ku kun rabo ni da gidan. Sai ku kawo ni nan na zauna ni kaɗai kamar mayya. Kun san hakan ma ba zai faru ba don ba zan yarda na zauna ni kaɗai ba. Hali, kin san awa 2 suka rage flight ɗinmu ya tashi, mu je mu kai ta gurin abokiyar zamanta mu wuce. Ta ce tare da miƙewa domin ta gaji da rashin kunyarta. Ok Mom ta ce ita ma ta miƙe tana yafa gyalenta, ki tashi mu je mu ba da amanar ki za mu wuce. Muji ta ce mata, amanar wa? Ni kuma gurin wa? Ta yi tambayar cikin mamaki sai kuma ta ɗora da cewa sai ka ce wata ƙaramar yarinya. Ko ba kowa a gidan nan? Zan iya kuka da kaina tunda ina da kuɗi. Zan iya kula da kaina tunda ina da kuɗi, uwa uba ga Umma a gidan. Ba na buƙata, ku je kawai Allah ya tsare. Ai ni kin gama mini komai tunda kika raba ni da wannan rigimammiyar Hajiya Baban. A taƙaice dai ba za ki ba.
Sai na yi miki da wane yaren za ki gane? Ta ba wa Miji amsa. A al'adance haka ake yi domin al'adar Bahaushe ne ba wa abokiyar zama amanar amarya don samun zaman lafiya. Tun jiya ya kamata mu yi amma kin ga jiya kanki na hayaƙi za ki iya zuba rashin mutunci. Wuta yake tashi ba hayaƙi ba kuma ba za ni ba. Sai ki ja ni dole na gani. Mom kuwa mamakin yadda take gasa mata magana take yi sai ta ce ƙyale ta Miji, mu tafi kar mu yi dare. To Janna, zan tafi. Dad ya ce na gaya miki na ƙara baki haƙuri akan tafiyarsa. Akan tafiyar shi da zai yi. Ya damu da ni ya kira ni ai. Ta ce mata a ranta sam bata ji daɗin tafiyar shi ba. Allah ya tsare. Ta ce tare da komawa ta kwanta ba tare da tunanin ta yi musu rakiya ba. Amin, bari na shiga sashin mijinki zan yi magana da shi. Yaya Ajmal dai, don ni ban ba shi wannan matsayin ba. Ta ba ta amsa. Juyawa ta za ta fita sai ta tuna da ba da amanarta gurin Mushrat. Tamkar wani dama ne da za ta rinƙa cika tumbinta hankali kwance, wanda ya sanya ta ƙwala ma Mom kira. Tsayawa ta yi tana kallon ta ganin ta taso da gudu ta sheƙo sai Mom ta cika da farin ciki. A ranta tana addu'ar Allah ya sa jikinta za ta faɗa ta fashe da kuka ta gaya mata tana son ta amma sai ta ga saɓanin haka. Don kusa da Miji ta tsaya tana haki. Mu je ku ba da amana ta ɗin. Ta ce tare da fara tafiya wanda sai da ta ji ƙwalla za su zubo mata. Ganin hasashenta bai zamo gaskiya ba. Wato ke dai babu wanda ya isa ya sa ki sai ra'ayin kanki. Bata amsa tambayar Miji ba sai wata uwar hararar ta aika mata da shi amma bata damu ba ta ci gaba da cewa to a haka za ki tafi? Kya dai nemi mayafi. Ba kwa buƙatar zuwa na ne? Ina ruwana da mutane haka kawai sai na yi ta ƙulle jikina kamar wata ƙonanniya? A'a, mu je kawai. Mom ta ce wanda ya sa ta kama bakinta ta tsuke. A falo suka same ta tana zaune sai Maryam da ta gama shiri za ta tafi. Mushrat gabanta ya faɗi sai ta daure tana hailala a zuciyarta. Ita ko Gimbiyar ɗaya daga cikin kujerun falon ta samu ta haye tare da lanƙwashe ƙafafunta. Ba tare da ta kalli Maryam da ke mata kallon banza ba, amma sai ta share don kar ta yi abin da za a hana ta abinci. Sai ma mai da kanta kan kujerar ta yi ta kunna kallo abinta. Wanda suka bi ta da kallon mamaki. Ina wuni? Cikin sakin fuska ta furta wa Mom, amma na ciki na ciki. Ina wuni Anty Mushrat? Ta faɗa cikin sakin fuska da ta tuna kar ta yi rashin mutunci ta hana ta abinci. Kallon mamaki suka bi ta da shi wanda Mom ta ji sanyi sosai don ta ba ta mamaki. Mushrat ta bi ta da kallon mamaki don ba ta yi tsammanin hakan daga gare ta ba. Don ko ranar da suka zo da Hajiya Bawa ba ta tunanin ta gaishe ta, uwa uba iskancin da ta yi ta tsula mata a asibiti. Amsawa ta yi cikin sakin fuska domin in makirci ne ta fi ta za ta nuna mata ta riga ta shan iska. Sosai Mom ta ji daɗin abin da ta yi a ranta tana addu'ar Allah ya sanya auren ya zama sanadin shiryarta. Ina mijinki? Ina son na yi magana da shi. Cewar Mom tana kallon ta wacce ta miƙe tana faɗin kamar yana bacci, bari na taso shi. Ta shige sashinsa tana jin babu daɗi a ranta. Yana zaune da laptop a hannunsa yana aiki ta shigo. Hannu ya miƙa mata ta zauna kan cinyarsa tare da kaiwa fuskarsa sumba. Mom tana son magana da kai, tana falo na. Ta ce fuskar ta babu yabo babu fallasa. Ok, to ki ce mata ta shigo ciki. Ya ba ta amsa tare da ci gaba da aikin shi wanda ya sa ta miƙe ta fita. Ya ce ku shiga sashinsa saboda nan da mutane. Miƙewa suka yi jin abin da ta ce wanda suka nufi sashin nasa. Ganinta ya sa ya miƙe domin yana masifar girmama ta, mace ce mai daraja da son ci gaban al'umma. Kallonsa take cikin tsananin sha'awar rayuwarsa ganin yadda gabansa ke cike da littattafan addini sai take fatan Allah Ubangiji ya sanya zuwa wani ɗan lokaci Janna ta zama haka. Musamman da ganin matar shi na cikin gida amma da hijabi a jikinta. Wanda ‘yarta da take amarya da ko kwana 2 ba ta yi ba amma ta fito a haka babu mayafi. Kallon inda take yi tare da wani irin kunya da ya kama ta, tuna a yanda ta biyo su amma sai ta ga gurin wayan babu ita, wanda hakan ya mata matuƙar daɗi ƙwarai. Janna kuwa da suka miƙe sashinta ta nufa domin ba ta ga amfanin zuwanta sashin shi ba. Komawa ta yi kwanciyarta tana danna waya.
A ɗaki ta samu Umma a zaune tana waya, murmushi tai ta zauna a gefenta, sai kuma ta kai mata duka tana dariya. Ke, ni fa kwana biyun nan ban gane miki ba, don na ga yawan wayan da kike yi ya yi yawa. Ko dai kin fara soyayya ne da Malam Zaid ne? Soyayya kuma da malamina? A'a, ba soyayya muke yi ba. Kin san ya naɗa ni class rep na course ɗinsa, to shi ne ya karɓi number ta, ina tura mishi da list na 'yan ajinmu duka, ya ce kuma na yi sharing group na presentation. But why all the explanation? Kawai tambayar ki na in yes yes, in kuma no no, amma kike min wannan zagayen. In ma soyayya kuke yi, ban yi miki murna ba, domin mutumin ya yi ruwan ustazai. Ok, ke kin fi son ki auri wanda za ku ta sheƙa iskanci ko? Ta yi mata tambayar wanda bata amsa mata ba, ta ɗauki remote ta kunna TV tare da juyowa ta kalle ta. To ke Ummu, duniyar da bata da tsaho, in mutum bai hole ba so kike ba ki ji daɗin ki ba a tura ki kabari ko? Ke ki huta abinki, aljanna ta mai rabo ce, kuma Allah gafurur rahimu ne. Ko baki ji waɗanda za su yi ta aikata abin alkhairi ba sai sun zo mutuwa sai su yi na aiki na 'yan wuta? Da waɗanda za su yi na banza sun zo mutuwa su zama 'yan aljanna? Ki ji daɗin ki kawai. Aljanna ta mai rabo ce. A lallai duk wanda ya ɗauki fatawarki kin tura mutum wuta tsundum. Na yarda, dama ai kallon 'yar wuta kuke mini. Shawara ce na baki, in dai soyayya za ki yi to gara Mufid, dan ya fi shi komai, kuma na fahimci yana son ki. Allah ya baki haƙuri, ni ban ce haka ba. Ni ma na fahimci haka, amma kin san yadda ya ga an hana abokinsa ke da wuya ya gaya mini yana so na. Aka hana shi wa? Ke wai nufin ki mun rabu kenan tab? Ai wallahi babu wanda ya isa ya raba ni da shi, don jikina yana bani ni da miji sai Huzaifa, don ko gidansu za ni sai na je na ba shi haƙuri. To shi ya Ajmal me kika ɗauke shi? Oh, dama kin yi tunanin miji ne a gurina, ai ko kin zauce kin fita saiti, don ni yana nan a matsayin shi na yayana. Babu wani dangantaka ta auratayya a tsakaninmu. Janna, yanzu ke fa matar aure ce. Ko mazan ajinmu bai kamata a ce kina magana da su ba, ballantana Huzaifa da kun taɓa yin soyayya. Ke, gyara kalamanki, muna da yi domin our love is not over. Ke, na rantse miki auren ba zai canza komai ba. Don on Monday zan koma school abina na ci gaba da baza ƙarya da gayu. Kuma kin ji na rantse miki, in har kika bari wani ya san ni matar aure ce, sai na yi miki rashin mutuncin da baki taɓa tunanin zan yi miki ba. Oho, yanzu na gane na cewa da kika yi sai mun taho tare. Ashe don ki kawo ni gidanki ki ci mini mutunci ne tare da tozarta auren ɗan uwana da ke kanki. To wallahi ba za ta saɓu ba bindiga a ruwa. Allah sarki, sannu kashin awaki. And is that what you say to me? To mu zuba mu gani, shege ka fasa. Ni fa dama yanzu ba raga miki zan yi ba, domin an yi walƙiya halin kowa ya fito, kanki ake ji, domin ba ni da lokacin ki. Yanzu ne kawai kike da damar mana haka, amma kin ji na rantse mom na fitowa ƙafata ƙafarta. Ƙafar mu ƙafarta dai, domin muddin kika ce za ki tafi to wallahi ba zan zauna ba. Don ko mai gidan bai isa ya kore ki ba. Ta ce a ranta ba tare da ta kalle ta ba, amma a fili kuwa cewa ta yi, kin san Allah in kika ga kin bar gidan nan to aure na ne ya mutu muka tafi tare. Tsananin mamaki ya matuƙar kama ta, ta tsaya tana kallon ta, a ranta ta ce da ma zai mutu na huta. A fili ita ma cewa ta yi, na ga ƙarfin halin ɓarawo, na ga ƙarfin hali ɓarawo da sallama. Ba ni aka yi wa aure ba, za ki saka mini takunkumi. Sai na ga in ya zama dole mu yi zaman auren tare. Ai ko dole ya zamar miki, ba ki da zaɓi. Ta ce tare da yin dariyar takaici. Ajmal cikin ladabi ya gaishe da mom. Yana jin nauyinta matuƙa tare da jin bambara-kwai, wai ta zama in-law ɗin shi. Ajmal, ai ko za mu ɓata da kai domin ni ban ɗauke ka a matsayin in-law ba. Da fa kake maza ka zo ka zauna a kusa da ni, feel free.
Sosai ya ji kunyar hakan, amma tunda ta buƙata kan dole ya zauna ɗan nesa da ita yana sosa kai. Nasiha ta yi mishi sosai wanda ya ratsa jikin shi har ya ji tamkar ya watsar da makaman shi ya zauna da ‘'yarta lafiya. Amma sai ya ji sam ba zai iya ba domin tana buƙatar darasi nata ita kaɗai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.